Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa.
A cikin labaran za a ji cewa ƙungiyar JNC ta buƙaci ma'aikatan Kano su ƙara haƙuri kan aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi. Motocin dako sama da 100 sun isa matatar mai ta Dangote domin fara jigilar man fetur. Shugaba Tinubu zai dawo Najeriya bayan kammala ziyarar aiki a ƙasashen China da Birtaniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaran ƙasa. Yau Lahadi 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 15 ga watan Satumba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. A ci gaba da tattaunawa da ƙungiyoyin al'umma da masu ruwa da tsaki game da matsalolin da zanga-zangar matsin rayuwa ta haifar a Kano, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙungiyoyin sa kai ta zamo zakara a wasannin da aka shirya. Sashen bincike da adana bayanai na ofishin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin jagorancin Dr. Janar ta ofishin Nana Asma'u Jibrin ne ta shirya taron jin ra'ayin al'umma na kwana 2 domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki da nufin shawo kan matsalar a Kano tare da gujewa afkuwar hakan a nan gaba. Nana Asma'u ta ce an shirya taron ne domin tattauna matsalolin da suka janyo zanga-zangar da kuma haɗa wasan ƙwallon ƙafa don samar da danƙon zumunci a tsakanin ɓangarorin al'umma.
Don mu samu fahimta tsakanin mu da matasan nan da kuma civil society da dai waɗansu organization da traditional leaders ɗinmu. In muka samu fahimtar juna, duk da cewa kun san cewa waɗannan matsalolin har yanzu ba suna ƙasa, da yanda gaba ɗaya farashin abinci ya yi sama da sauransu, to shi yasa muka haɗa wannan shirin domin mu samu mu controlling. Ka san gwamna na ƙoƙari a gan cewa at least mutane sun samu sauƙin rayuwa wajen tallafin da ake yi, empowerment ɗin da ake da sauransu. Don Allah su ƙara haƙuri, insha Allahu komai zai daidai.
Darakta janar ɗin ta buƙaci al'umma da su rubuta ƙorafe-ƙorafensu tare da miƙa su ga ofishin domin tattara bayanai ga gwamnatin jihar Kano wanda za ta yi amfani da su wajen ɗaukar matakan da suka dace tare da gudanar da ayyukan ci gaban al'umma. A nan kuma ƙungiyar sasantawa kan matsalolin ma'aikata da gwamnati GNC reshen jihar Kano ta yi kira ga gwamnatin jihar da ta kafa kwamitin daidaita sabon tsarin albashi. Shugaban ƙungiyar ta GNC Comrade Hashim A. Sale ne ya yi wannan roƙo ta cikin shirin da daga wato ta cikin shirin daga ɗakin labarai na Arewa Rediyo da safiyar yau. Ya ce tuni GNC ta kafa kwamitin ƙwararru kan sabon tsarin albashin domin sauƙaƙa aikin daidaita albashin wanda zai haɗa da kuɗaɗen 'yan fansho da na wata-wata. Hakan na zuwa ne yayin da shugaban ma'aikata a jihar Kano Abdullahi Musa ya yi watsi da rahotannin da aka danganta shi da cewa gwamnatin jihar Kano na shirin fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata daga ƙarshen watan da muke ciki. Sai dai shugaban na JNC Comrade Hashim ya ce ya buƙaci ma'aikata da su ƙara haƙuri yayin da ake dakon gwamnatin Kano ta kafa kwamitin, inda ya yaba wa gwamna Abba bisa samar da kwamitin ba da shawara kan mafi ƙarancin albashi. Tun bayan da sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata ya zama naira 70,000 a ranar Juma'a da ta gabata ne gwamnatin tarayya ta kafa kwamitin daidaita albashi mai mutane 16. Nan kuma hukumar kula da hukumomin kashe gobara da rundunar tsaro ta Civil Defense da hukumar shige da fice ta sanar da fara sabon shirin ɗaukar ma'aikata da shekarar 2023 da shekarar 2024 a hukumar kashe gobara ta tarayya. Sakataren hukumar Jafar Ahmad ne ya bayyana hakan wata sanarwa da ya raba manema labarai a jiya. Tun da farko dai hukumar ta yi alkawarin kammala aikin ɗaukar ma'aikata kafin ƙarshen watan Satumbar shekarar 2024. Rahotanni sun nuna cewa za a ɗauki ma'aikata kusan 2,500 a shirin ɗaukar ma'aikatan. To wasu rahotanni na nuna cewa mummunan hatsarin kwale-kwale ya yi sanadiyar kifewar kimanin mutum 41 a garin Gumi na jihar Zamfara. Ganau sun ce al'amarin ya faru ne a jiya Asabar a gulbin Gumi. Jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Abubakar Umar ya ce har ya zuwa yanzu ana ci gaba da aikin ceto mutanen da suka nutse.
Ya ƙara da cewa akasarin waɗanda ke cikin jirgin manoma ne da ke ƙoƙarin tsallaka kogin domin zuwa gonakinsu. Kwamishinan yaɗa labarai da raya al'adu na jihar Munir Haidara Kaura ya tabbatarwa sashen Hausa na BBC faruwar al'amarin. Sai dai ya ce kawo yanzu a hukumance ba a san adadin mutanen da ke cikin jirgin ba. Ya kuma kara da cewa an ceto wasu daga cikin mutanen da lamarin ya ritsa da su, kuma ana ci gaba da aikin ceto domin zakulo sauran mutanen da suka natse a cikin ruwan. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya ce ba a san adadin rayukan da aka rasa ba a ibtila'in ambaliyar ruwa a Maiduguri domin ƙoƙarin ganin an kai ga wuraren da ba a kai a ga wuraren masu wahalar ayyukan ceto. Gwamna Zulum ya kuma tabbatarwa waɗanda abin ya shafa cewa gwamnati za ta kai musu ɗauki. A wata zantawa da gwamnan a jiya Asabar ya ce rashin kula da madatsar ruwa a tsawon shekaru ya kasance babban ƙalubale kuma za a yi ƙoƙarin gyara al'amarin. Jami'ai a ranar Larabar da ta gabata sun ce mummunar ambaliyar ruwa da ta afka a birnin Maiduguri da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 30 tare da tilastawa mutane 400,000 barin gidajensu. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum da mita 93.1 a zangon FM. Karfe 10:06 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma labaran na kasa zai dora. Gwamnatin jihar Edo ta ce jami'an bayar da agajin gaggawa sun ceto dukkan ɗaliban da suka makale a ginin da ya rushe a gefen jami'ar Benin da ke birnin Benin. A cikin wata sanarwa da mai baiwa gwamnan jihar Edo shawara kan harkokin yada labarai Crusoe Osagie ya fitar, gwamnatin ta yi nuni da cewa ba a samu asarar rayuka ba, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin faruwar al'amarin ba tare da bata lokaci ba. A baya a rawaito cewa ɗaliban jami'ar Benin da dama sun makale a wani bene mai hawa uku da ya rubta a Ekosodin a safiyar ranar Asabar. Ginin da ke kan titin Ekato Benin, babban birnin jihar, ya rushe ne a lokacin da aka yi ruwan sama mai ƙarfi a jihar. To jigajigan jam'iyyar PDP da suka hada da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar sun mamaye Benin, babban birnin jihar Edo, domin nuna goyon bayan su ga dan takarar jam'iyyar a zaɓen gwamnan da za a yi a ranar Asabar mai zuwa 21 ga watan Satumba. Asue Ighodalo da mataimakinsa Osarodion Ogie, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 Sanata Ifeanyi Okowa, da shugaban riko na jam'iyyar PDP na ƙasa Iliya Damagum, da gwamnonin jam'iyyar na cikin tawagar yaƙin neman zaɓen. Gwamnonin PDP sun samu jagorancin shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Da yake jawabi ga ɗimbin jama'a a babban taron yaƙin neman zaɓen na PDP, Obaseki ya gode wa jama'a da suke marawa jam'iyyar da gwamnatinsa baya. Kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited ya tura motoci sama da 100 zuwa matatar Dangote domin fara dakon man fetur. Kamfanin NNPC Limited a wani sako da ya wallafa a shafin sana X a ranar Asabar ya bayyana cewa tura motocin wani ɓangare ne na fara dakon man fetur daga matatar ta Dangote a yau Lahadi. Kamfanin ya ce akalla manyan motoci 300 ne za su je matatar man domin fara dakon man. A nan kuma kwamitin shugaban kasa kan siyar da ɗanyen mai da sauran albarkatun mai ya ce matatar man Dangote za ta sayar da man fetur ga kamfanin man fetur na ƙasa wato NNPC kaɗai. Wani mamba a kwamitin kuma shugaban hukumar tara haraji ta ƙasa FIRS Zacch Adedeji shine bayyana hakan a Abuja. Ya kuma bayyana cewa za a fara lodin kashin farko na man fetur daga matatar Dangote a yau Lahadin nan. To a yau Lahadi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai dawo gida Najeriya bayan kammala ziyarar aiki a ƙasashen Sin da Birtaniya. Mashawarcin shugaban ƙasar a fannin yada labarai Bayo Onanuga ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa. Ya ce yayin ziyarar aikin shugaban ƙasar wanda ya fara a ranar 2 ga watan Satumba a ƙasar Sin, ya tattauna da shugaba Xi Jinping har ma ƙasashen biyu suka sanya hannu akan yarjejeniya guda biyar. To mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran. A madadin Nura Haruna Mudi da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su, Kamaluddin Muhammad ya sada da ku, ni Khadija Nasa da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM.